Alaikum warahmatullahi jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da warhaka. Ga waɗanda suka zama eligible a wannan airdrop na Layer 8 da muka yi participating kwanakin baya, kuma suke so su tura abunsu zuwa centralized exchange, tunda sun ba da option ɗin da za a iya depositing a exchange na irin su KuCoin, su Gate.io, su Hashkey Global, su wannan HTX, which is Huobi Exchange. So ga yadda za su yi depositing ɗin wannan abun, su yi claiming ɗin shi zuwa exchange ba tare da a requesting gas fee a ranar da za a yi claiming ba. So abin da za ka yi kawai shine, misali yanzu nan ka zo ya gwada maka you are eligible, ka samu token ɗinka gaba ɗaya, sai ka zo ka click akan next ɗin nan. Idan ka yi click akan next ɗin nan, za ku ga nan wurin ya gwada muku claim on X, on CEX. So sai nan wurin zai baka exchange ɗin da za ka yi claim a kai. Misali ni ina da KuCoin, ina so na yi amfani da KuCoin. So ku lura da farko suka ce "Put your KuCoin deposit address." Wannan deposit address ɗin suna nufin wallet address na KuCoin na shi wannan Layer H ɗin za ka je ka ɗauko. To abin da za ka yi, sai ka yi minimize. Idan ka yi minimize, sai ka fita, sai ka koma shi KuCoin ɗin naka. Idan ka koma cikin KuCoin ɗin naka, abin da za ka zo ka yi, sai ka zo ka yi click akan deposit. Idan ka yi click akan deposit, nan wurin za ga alaman search bar, search button, sai ka yi searching ɗin H token, that is shi Layer H agent token. So sai ka zo ka taɓa, ka yi click akai, zai baka address ɗin shi a nan. Idan ya baka address ɗin shi, sai ka kwafe shi. Idan ka kwafe shi, gashi nan ka kwafe shi, sai ka zo ka sake minimize, ka sake komawa cikin wurin da kake abin nan kake so ka yi claiming ɗin shi wannan Layer H token ɗin naka. Sai ka zo ka yi pasting ɗin wallet address ɗinka a nan wurin. Idan ka zo ka yi pasting ɗin wallet address ɗinka a nan wurin, sai ka zo ka ƙasa nan suka ce "Put your KuCoin user ID." Shi kuma wannan "Put your KuCoin user ID" ɗin, abin da za ka yi, sai ka sake minimize, sai ka sake komawa cikin exchange ɗinka na KuCoin. Ba iya KuCoin ba, in kana da Gate.io duka the same thing abin da za ka yi kenan. So sai ka zo ka shiga, misali nan wurin za ka zo ka shiga ga wurin nan, ga ID ɗina na KuCoin nan misali, sai kwafe shi. Nan in ka taɓa, kana taɓa kan profile ɗinka nan za ka gan shi. So sai ka fita. Idan ka fita daga wannan, sai ka zo ka sake komawa cikin shi wannan Bitget wallet ɗin naka. So gashi na ya dawo baya. Idan ka sake komawa, the same thing, za ka sake komawa wannan wurin, sai ka je ka yi pasting wannan shi nan abun nan ɗin naka. Shi wannan ID ɗin naka, ka je ka saka shi. Yanzu za mu sake komawa wurin, tunda already mun riga da mun yi copying ɗin website ɗin, mun riga da kuma mun yi copying ɗin ID, mun kuma copying ɗin address ɗinmu. So wannan abun da za mu yi kawai, sai mu zo mu click akan wannan website ɗin. Idan muka yi click a kansa, sai mu zo mu shiga. Idan muka zo muka shiga, zai sake mai da mu wannan the same place da muka baro a baya, domin mu je mu ƙarasa completing da kuma submission na wannan withdrawal ɗin via wannan centralized exchange na KuCoin ɗin insha Allah. So gashi nan ya dawo da mu kamar a farko yadda muka yi, za mu shiga enter. Idan muka shiga enter, sai mu zo, zai sake kawo mu website ɗin da za mu je mu abun nan wanda muka baro daga baya. So gashi nan zai ce mana mu connecting wallet. So gashi nan wallet ɗin is already connected. Sai in click akan next, sai in danna next. Sai in sake click akan claim on centralized exchange. Sai in zaɓa KuCoin kamar yadda na zaɓa a karon baya. Sai in zo nan wurin put your address, that is wannan address ɗin da muka kwafo, wannan wallet address na Layer H ɗin da muka kwafo a cikin shi KuCoin ɗin, gashi nan ana, sai mu pasting ɗin shi. Idan muka yi pasting ɗin shi, sai mu dawo ƙasa. Idan muka dawo ƙasa, shi kuma nan wurin abin da ake buƙata mu saka shi kuma wallet address namu na wannan, ai wannan user ID ɗinmu na shi KuCoin ɗin. Shi ma duka gashi nan mun yi copying, yana cikin clip mu. So kawai za mu zo mu yi pasting ɗin shi, za mu taɓa shi ne kawai sai mu yi pasting nashi. So gashi nan kawai abin da za mu yi, sai mu danna claim now. So muka yi click akan claim now, kada a manta na farko shine wallet address, na ƙasa kuma user ID. So gashi nan suka ce ka yadda da wannan terms and conditions ɗin, sai ka danna agree, that is sai ka accepting kenan. So kana danna wannan accepting ɗin, shi kenan, sai ka jira shi zai gwada maka wannan token ɗin naka suna progressing, suna processing, za su tafi watan ainihin KuCoin ɗinka kenan, centralized exchange naka. Ba iya KuCoin ba, kamar yadda na ce, za a iya using da Gate.io, za a iya using da Hashkey Global idan kana da shi, ko kuma Exchange, duka za ka iya using. Ka saka wallet address ɗinka, that is centralized deposit address ɗinka na Layer 8 ɗinka, sannan kuma sai wannan ɗinka, me yake da suna, wannan user ID ɗinka. So nan wannan terms and condition ne, za ka danna accept, domin idan ka yarda da wannan terms and condition ɗin sai ka danna accept. Shikenan, sai ka jira. Kawai sai ka yi click a kai, sai ka saka verify ɗinka, kawai sai ka verify ɗin kanka. So shikenan, wannan a taƙaice shine yadda ake withdrawing ɗin wannan Layer 8 token ɗin daga shi wannan abun nan ɗin, wurin website ɗin nasu na shi Layer 8 claiming abun nan ɗin. Sai ka zo ka yi verifying again. Nan kaman can ɗin ne suna so ka yi adding shi. So in ka yi adding nashi, shi ma shikenan, ka gama da komai da komai, you are good to go. So shikenan, gashi nan ya gwada ma claim successfully. Gashi nan, ga nan exchange ɗin, ga tokens ɗin da za a yi depositing maka, ga EVM deposit address ɗinka na KuCoin, ga ID ɗin KuCoin, ga komai da komai. Wannan shine a taƙaice. Allah ya sa mu dace. So don't get confused. Wannan shine yadda ake yi komai da komai, yadda ake claiming har ya tafi zuwa exchange. Ranar listing da su fara depositing mana in Allah yadda.